Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman. To yau ma dai za mu ci gaba da tattaunawa ne domin faɗakar da al'umma dangane da maganar e-naira. Na sani a bidiyon da na yi kusan guda biyu ko uku, alhamdulillahi, al'umma ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce mun gode, saboda ta kowane ɓangaren arewacin Najeriya an amsa kira. To amma wannan shi yasa muka ƙara zaburawa domin mu ɗauko waɗansu da za mu iya cewa masana ne daidai gwargwado ta wannan ɓangare domin su ƙara fa'idantar da al'umma. A matsayinka na kai ɗan kasuwa da kake kallo na, ko ma'aikacin gwamnati, ko ke mace da kike sai da ƙosai ko ɗan wake ko doya ko ma dai menene, ki saurari wannan bayani da kyau don kar ki ce ni wannan salon ga e-naira nan ko ne ya shafa 'yan zamani. Nan gaba za ki ce da na sani lokacin da ake da na yi. To shi yasa muka ce bari mu gayyato masana domin mu ɗan tattauna su ƙara zaburar da ku kuma ku gane muhimmancin shi. Musamman ma akwai matasa waɗanda ke sun gama karatu ba su da aikin yi. To ina tabbatar maka akwai daraktan da yake karɓan 50,000 a ministry ɗin da yake aiki, ma'aikacin gwamnati kenan fa. To daidai yake da mai aikin yin e-naira wanda zai je yana wa mutane ainihin rajista, ma'ana ya musu rajista, ainihin ya buɗe musu ainihin e-naira wallet. Amma kuma dai menene, za ku ji daga bakin wanda za mu ainihin tattauna da shi. Karamakallahu, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
An shigo lafiya?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Ya ibada?
Alhamdulillah.
To Allah ya samu dace.
To amin amin.
Masha Allah.
To alhamdulillah, za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Ibrahim Awal.
To Malam Ibrahim Awal, a daidai gwargwado kuna da sani akan wannan harka na ainihin e-naira.
Kwarai da gaske.
Kuma alhamdulillahi kai ɗan Najeriya ne.
Gaskiya ne.
Kuma sai aka yi dace kai ɗan ɓangaren arewacin Najeriya ne.
Kwarai da gaske.
Mafi yawanci idan irin wannan abubuwa suka zo mana arewacin Najeriya, akan bar mu a baya.
Gaskiya ne.
Ban sani ko ka kalli bidiyo na da nake ba da labari, mun zanta da wayansu jami'ai na e-naira, suke cewa har yanzu salin ga mutanen ka na arewa sun ki shigowa su yi wannan abu.
Gaskiya na kalla, kuma yana cikin makasudin dalilin da ya sa na ce ni ma zan ba da tawa gudunmawa. Saboda shi mutanenmu na arewa mostly wasu abubuwan in suka zo sai a rinka barin su a baya. In ka samu wasu sai su ce abun ma wai lokaci bai yi ba. To shi kuma lokacin nan ba zuwa yake ya buga ƙofa ba ya ce ga ni na To sai kun tashi shine lokaci yake zuwa.
zo.
In ka duba iyaye da kakanni, zaka ga duk wani abu da ya zo baya, in ka tuntuɓa sai a ce ai lokacin da ya zo ba ma yi ko ba mu san shi. Akwai kakarmu da ta ce magin nan da ka sani da ya zo bai a siyar da shi ba, cewa ake da kitsan magi ake.
Ba abin da ba a ce ba.
Takin nan ma in ka duba akwai wanda ya ce mana jibge shi ake an kawo a ƙofar gida, ba za a saka ba. Yau ga taki da gudu ake bin shi. Haka bokon nan da ta zo arewa, kusan da haka muka fuskanta. Daga ƙarshe yanzu yaya bokon ta zame mana? To saboda haka shi ma wannan wani canji ne da Allah ya kawo. Babu yadda za a yi sai mu karɓe shi. Kuɗin nan shi ma mun samu labari yadda kakanninmu suka yi, ba wuri aka ce da ake amfani da shi ba, daga baya takarda ta zo.
Takardar ma sai da aka yi Ya za a yi takarda zai zama kuɗi?
Aka yi ta yaya? Ya takarda zai zama kuɗi, gashi gashi haka aka yi. To yanzu ma sai Allah ya kawo wannan lokaci da dole ko muna so ko ba ma so, in ba so muke a bar mu a baya ba, sai mun kashi. Shi kuma wannan e-naira, kamar yadda kullum babban bankin na ƙasa yake faɗa, kuɗi ne yadda ka ga na takardar yake aljihunka, haka shi ma digital yake, ba abin da ya taɓa shi.
Bambancin kawai wannan ba ka ganin shi ne a takarda.
Ba ka ganin shi a takarda ka taɓa. To haka shine, amma the same value kamar yadda ake faɗa da kuɗin takarda. Yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, tunda babban banki ne da ya ƙirƙire shi. Da idan ka je ka buɗe account da commercial banks, su ne suke zuwa babban banki su je. To yau kai ma dama ta same ka, kai ma da kanka kana da kamar account da babban banki. To ai kaga ba ƙaramin abin alfahari bane.
Kaga charges ɗin da ƙananan bankuna suke muku yan kasuwa, kana zaune sai ka da kilin kilin an cire ma kuɗi.
Kullum naira 50 electric maintenance ne, ATM ba kama da ATM sai a ce Ka tura duk wannan babu To duk wannan Allah da wannan matsalar insha Allah ta zo ƙarshe da e-naira.
maka ka tura ma kuɗi yake zuwa. a rikici da
Wasu ma za su je su ba su san bankunan ba, akwai online banki zaka ga mutane suna zuwa suna ta buɗe accounts kuma sa kuɗi, ba su san source ɗinsu ba, ba su san daga ina suke ba. Wannan kuma daga CBN ne, Kullum gashi nan ana advert ko ina da TV da magazine da sauransu. Babban banki ne na ƙasa.
Kuma abin da muke gaya mutane cewa wannan e-naira ba fa Najeriya kaɗai ba, akwai e-dollar, akwai duk ƙasar da take amfani da shi. E kuɗin yanzu ya koma zuwa e kuɗi kaza,
ko e dollar, e riyal, e dollar, e pound, komai. To ma saboda haka kaga ba za a bar mu a baya ba. To ina kira ga mutane su zo su yi wannan e-naira saboda mahimmancinsa, zai taimaka mana. Za ka ajiye kuɗinka, ba ka da matsala, ba ka da fargaba, za ka iya transaction duk lokacin da kake so, za ka cire kuɗin.
Masu kallo, kuma akwai wasu alfanu da shi wannan e-naira ɗin da ainihin ƙasar Najeriya ta ƙirƙiro, musamman ma na ƙara magana akan waɗanda ba su da aikin yi, sana'a ko aiki da makamantansu. To wannan ƙirƙiro e-nairan da aka yi, wallahi idan ba mu tashi mun shige shi ba akwai matsala. Ina gaya muku kuma da kamar da na faɗa ne, mutane da yawa jihohi su Borno, Taraba, ina ne, wallahi sun burge ni ƙwarai da gaske, musamman kaga Taraba, Yola, Adamawa kenan, su ina ne, su kullum waya tun daga safe har yamma ƙoƙarin musu bayani. Gaskiya sun burge ni sosai fiye da tunanin, sun amshi wannan. Yanzu haka kawai suna jira ne in ce musu kawai ga ku fara aiki rana kaza da makamantansu. Kuma wannan shine muke ainihin shirye-shirye. Insha Allahu rabbi, kina zaune a gida zaki yi kuɗi da e-naira. Kana zaune da takardunka da ka gama na abun nan ba aiki, to zaka samu kuɗi da ainihin abun nan makamantansu. Kullum nakan ba da ainihin musamman ga namba na kamar da ake gani, kada a kira, a min WhatsApp ne, dan kiran yakan hana ni yin aiki da wa'insu. To aka yi min WhatsApp zan ba da ansa kuma zan samu daman yi maka bayani, domin kiran wani lokaci sai ya ɗauki lokaci, amma WhatsApp murya ne kawai zai in tura maka maka ji da ainihin makamantansu. Kuma ina ma mutanen mu albishir cewa insha Allahu rabbi da e-naira, insha Allahu rabbi za ka yi kuɗi da e-naira. Insha Allah za ka daina zaman kwalbati kana kallon motoci kana ƙirga kana cewa mu ma muna nan zuwa. To ga lokacin da aka yi, Kar ka bari a Ban san ko me za ka ƙara ba.
lokaci ya zo. Insha Allah. Eh, shine kamar yadda ka yi bayani, shine da wannan e-naira, saboda akwai agent da za su rinka bi lungu-lungu, sako-sako suna yi. To kai ma ya kamata ka shiga ciki. Wanda yake kallo da masu saurare, ya kamata kai ma ka shiga ciki. Akwai coordinatoci a kowace jiha, so a je a same su kamar yadda ka ba da nambobi da sauransu. Za a je a same su, za ku yi aikin nan, za ku shiga ciki, za ku samu kuɗi kuma za ku taimaka wa mutane.
Wannan kuma gaskiya ne. Kuma wani daɗin daɗawa ma, kaman 'yan kasuwa akwai account daban-daban.
Akwai account,
yawa, kamar yadda bari muku gwari gwari za ku kuma akwai current account, akwai saving account. To shi ma wannan shi ma yana da nashi account.
Duk idan aka zo, wanda suka zo za su buɗe muku duka, wannan bayani, saboda yanzu in aka yi ba lalle ne a gane ba, amma idan aka zo kamar capacity mutum mo shi yake nuna ma bari zai ɗau wannan, zan ɗau wannan, zan ɗau wannan, zan ɗau wannan.
za su yi muku
So idan suka je, yaran lokacin da za su zo budewa, in suka zo an ga kai shago ne da kai, to kaga kaza za a yi ma. Ke kuma awara kike sayarwa, kaga ga irin naki. Kai kuma wancan supermarket ne da shi ma ga irin nashi.
Kana iya sa ma dan bana ɗinka, muna yin e-naira a nan, shikenan.
Muna wani abin daɗi ma da yake da shi, akwai barcode scanner.
To yawwa.
Ka gani, muhimmi, akwai barcode scanner kamar yadda ake tura abu ta Xender. Da ka buɗe scanner, na buɗe tawa fiyarin kawai
in ka haka da waya, shikenan, kuɗin flip ka.
So ana yadda ake yi, buga ta ake yi. In ka zo bakin shagon ka, sai ka ga mai printing ya maka printing ɗinta, sai ka ajiye. Idan na zo na sai omo da magi da shuga da gishiri da sauransu na dubu kaza, kawai haka zan yi, na yi scanning. Da na yi scanning da waya ta, information ɗinka zai fito, sai na tura ma within second 5, 10. Maganar ba network ba wa duk ta ƙare insha Allah.
Insha Allah rabbi. Wannan mun dan gutsira muku ne kaɗan ku ji.
gutsira Kafin su.
Saboda haka ga namba nan, da Allah kada a kira, a yi mun WhatsApp.
Insha
Insha Allah rabbi. Wallahi dama ce ta samu, kar mu bari ta wuce mu.
In Allah ya yarda.
Muna kuma godiya ga masu share wannan ma bidiyon, a yi ta share din shi lunguna saƙuna na arewacin Najeriya. Wallahi dama ce ta samu. Kayi ritaya, hawan jini ya kama ka, kayi ritaya, damuwa ya kama ka, za ka iya yin wannan e-naira din, kuma za ka iya zama agent, za ka iya zama aggregator, za ka iya zama, za ka iya zama, za ka iya zama burcik.
komai da Insha Allah.
Wallahi Saboda haka kar a bari ka zo kana salanga, ashe dama abin da kuke mana gaskiya ne. To gaskiya ne ma tun yanzu ka sani gaskiya ne, shine magana na gaskiya.
Wannan ai gaskiyar ita ce ta sa aka yi bidiyon, kuma duk wanda yake da wani tantama Abu ne dai da muka ce na CBN, ba garin da babu CBN.
Babu.
To sai ka tafi CBN for inquiry. In Abuja ma za ka tafi, ka tafi Abuja. Kana da wani ma ka sanar da shi.
In kana dan wani da gaske magana da gaske ne.
Kaga magana naira To gashi.
Kuma zan iya aiki in samu kuɗi.
Kwarai da
Kuma ma da mu ga muku ba, yanzu mu shi na da shi, kuma mai yan kasuwa ne. Idan na saya na tura mai kuɗi, akwai wani kuɗi da kuma zan samu.
Kwarai da gaske akwai.
Shi na ko kuɗin da zai samu.
Sosai sosai.
A gani wani tagomashi.
Wani
Ba mu da lokaci da zamu iya.
Duk nan gaban Allah ya kai mu, za mu yi wannan bayanan ma, za mu ƙara yin bidiyon da duk za mu muku bayanin dalla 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 da tagomashin duk da kowa da kowa zai samu insha Allah, lokaci yana zuwa.
To, masu kalma, ina fata za a yi sharing wannan bidiyo din kamar yadda aka saba, kuma ga nan ba nan. To Allah a yi kada a kira amin WhatsApp ne, kamar yadda na saba cewa insha Allah rabbi mu gudu tare mu tsira tare. A malam, mun gode.
Na gode ƙwarai. To Allah saka da alheri insha Allah na
koma gida lafiya. Masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Muna fata za a ci gaba da sharing, ana kuma commenting, ana liking a ainihin page ɗinmu na Facebook na Salinga TV da kuma ainihin YouTube channel ɗinmu na Salinga TV. Mun gode.